A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamman kowace rana. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu a cikin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri. A yau za ku ga na shigo cikin shirin da fara'a da kuma annashuwa. Abin da nake so ne ya samu. Kuma zan yi amfani da wannan dama ta fitar da abin da yake damuna. A wannan tasha mai albarka, mu muka ce idan mace tana son aure ko idan namiji yana son aure, sai mana magana, sai mu haɗa jinsan guda biyu, sai a daidaita. Allah ya san manufanmu, kuma Allah shi ya san abin da ke cikin zuciyarmu, kuma Allah shi zai mana hukunci da abin da ke cikin zuciyarmu, ko mun faɗa ko ba mu faɗa ba. Wannan kai ka san haka, ke kin san haka. Muna son mu tseratar da wannan al'umma ta yadda za a ƙara jaddada wannan matsayin na cewa aure ibada ba aure al'ada ba. Wajen shekara 2 kenan ko wani abu makamancin haka da muka fara wannan magana ta abin da ya shafi haɗa aure. So abin da ke faruwa, ana samun ƙalubale da dama. Ƙalubale na farko shine mace ce za ta ce, kuma zan gaya muku gaskiya, ba zan ɓoye muku ba, domin ma na ɓoye muku Allah na ba zan ɓoye masa ba, kuma abin da zan gaya muku gaskiya ne, sai dai ban dole wai kai ka ɗauke shi gaskiyan ba. Wallahi azim, kafin namiji ɗaya ya turo min saƙo ko ya turo min da text message cewa a nemo masa matan aure, wallahi mata 20 sun mun haka. Kafin namiji ɗaya ce malam Akarami samo min mace ta gari, mata sama da 20 sun ce min malam samo min maza na gari. Wanda wannan abu ne a wadiya, wannan abu ne a buɗe, wanda in dai kana rayuwa kai ka san haka. Sanadiyar mu'amalanmu da kuma yadda muka ɗauki auren. Har yau kuma in ban da ƙabilun can waɗanda nake kira abokanan wasa na Nufawa, in ban da su ba wata ƙabila da ta ce min in samu mata mijin aure. Saboda me? Akwai tsari. Kai ka san daidanka, ka san wadda za ka iya aura, ka san wadda ta fi ƙarfinka. Duk da ana cewa wai mace ba ta fi ƙarfin namiji, akwai wanda kai kana ganin ta ka san ba kalar aurenka ba ce, kuma ko ka aura za ku iya samun matsala. Ana cewa daidai ruwa daidai gari, ba ƙarya. Ka je ka yi wa mace ƙarya da mota, ka je ka yi wa mace ƙarya da sutura, sai ta zo ta gaba abin da ke nan ba kai nemi zaman lafiya ba. Ka auri mace don gidanta, don tana da mota, ko ka aure ta don babanta zai baka jari ko zai bata kaza, zai baka kaza, sai ka aure ta ba a yi maka wannan ba, auren ba zai lastin ba. Ko kuma auren sha'awa, kawai ta baka sha'awa ne bari ka aure ta, kana dan tsotsar abin da zaka tsotsa ja'iri sai ka bar ta, sai wulakanci. Wanda ku kun san halin da muke ciki, musamman mu Hausa Fulani. Ba yadda za a yi mu samu abin da muke so sai mun gyara ne. Wannan shine ƙalubale na farko da na fara fuskanta, na yadda za a haɗa auren, sai ka ɗauki lambar mace sai ka ba namiji, sai ka ji abin da ke tafiya. A cikin 10 idan ka ɗauki lambar mace, mata 10 ka ba maza 10, da ƙyar za a samu mata uku ko huɗu da za su kira ka su ce maka malam, wannan mutumin da ka ban mutumin banza ne, kaji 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 kaji.
Sauran bakwan dama su ma idan irin mazajen ne shikenan shiru za ka ji. To Allah ya sani. Mu muna haɗawa ne kuma Allah kamar yadda na faɗa a baya shi ya san dalilin da ya sa muke haɗawa. Shi ya sa ma na bar abin ni na ce ni abin ma ba na daina. Na ɗaya kenan babban ƙalubale da muka fuskanta. Ƙalubale na biyu shine za ka ɗauki lambar mace ka ba namiji. Idan namiji ya kira ta ko kuma ya je, idan ta gan shi, na sha magana nan ke in banda abin nan na mace, daga kin ga mutum baki san waye shi ba, baki san daga ina yake ba, sai ya zo zai miki bayani. Amma daga zuwan shi kawai saboda yanayin shi da kika gani, ko bai zo a mota ba ko bai, kawai shikenan. Dama ke auren kuɗi kike so ba auren ibada ba. Za ku ki ta zama ba shekara 36 ba, wallahi kin kai har 46 baki aure ba. In dai dan Allah kike so zaki auren, Allah zai taimake ki. Ana ta kalama aljanu, ana ta kalama aljanu, ana cewa waye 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 dan mairo ne ko ashik ne waye waye, da halin ku kuma akwai abin da kuke so, mai haifo, mai haifo, mai mota, mai menene. So wannan shine ƙalubale na biyu da muka fuskanta, wanda zaka ga ka ɗauki lambar mace ka ba namiji, a samu mutumin arziki almajiri. In ana ce almajiri, ɗalibi ko mai ma kasuwancin, amma bai fito ya nuna miki ba. Amma kawai sai ki ga daga kaje sai ga mace. Ni akwai wata kira da ma da ta ce wannan fa bai mun ba malam, ni wannan bai mun ba, kada shi nake so ba. Akwai kuma ta ce min malam da Allah ka samu min mai dan hali, mai dan gida, mai dan abin ga. Wallahi kirikiri haka ta gaya, ka dan samu min mai kuɗi, mai abin ga. Na ce a'a, ni ban san mai kuɗi ba. So da irin waɗannan, wannan shine ƙalubale na biyu da muka fuskanta. Ƙalubale na uku wanda muka fuskanta akan abin da ya shafi haɗa aure shine idan muka haɗa abin ya yiwu, to kamar yadda na faɗa a baya, mace 10, to idan aka haɗa mata 5 ko 10 suka samu mazajen, to saboda irin halinmu na ko in kula na ko oho, da ƙyar za a samu mace 4 ko 3 su kira mu su ce to malam Allah ya yi, ko mazan su su kira mu su ce mana Allah ya yi. Sauran kawai zai dai saboda ba sa ma son a ce haɗa su aka yi misali. To sai abin ya je an je an zauna, an ɗan sami clashin ko an samu wani abu. A ina ka shiga akarami, ina ka shiga fito, ko macen ko namiji haka za ka ji suna kira da waccan da ka haɗa ni da ita dama kaza kaza, ko shi dama wancan da ka haɗa ni. Sai to ai ni ban ma san an yi ba, kun zo kun gaya min an yi auren, kun gaya min an sa rana, kun gaya min kun daidaita, sai yanzu da ta kwaɓe shi ne za a neme ni saboda ni na haɗa. Kuma duk wanda za mu ba lamba akwai maganganun da muke gaya masa. Duk wacce mutum da za mu ba lamba akwai maganganun da muke gaya mata. Binciken nan bincike ake sosai, ma'anar kalma, ba bincike irin namu na wasu buri buri, a yana da rufin asiri wallahi, yana kawo wuta, yana ɗan kaza kaza. Kika san me yake? Kin san daga inda yake? Kin san iyayensa? Kin san kakanninsa? Kin san halin shi a garinsu? Ma'abocin sallah ne, kaza kaza. Duk waɗannan binciken ne ba a yi. To alhamdulillahi, shi yasa muka bar abun sai muka koma ɓangare ɗaya ga masu lalurar HIV. Muka ce duk mace da take son aure tana da HIV, ko namiji ya mana magana, nan ma ba mu tsira ba. Wallahi ba mu tsira ba, nan ma ɓarnar tafi. Sai ka ji mace ta kira ka, wannan fa da kaman ɗan iska ne, wannan fa da kaman gashi babban mutum ashe amma dattijan banza ne. To ina za mu, wani al'umma ina za ta shiga? Shi yasa na bar abin ni ce na rufe. In ni zan auren in samu in aura, in samu bincike in aura, in ƴata zan aurar in bincika in aurar da ita, in kanwata zan aurar, kowa ya je ya binciken shi. Amma in dai a haka za mu tafi, to ba inda za mu, mun dingi zama a haka kenan. Yau da nake muku magana, yau Juma'a, to akwai yarinyar da muka haɗa aurenta, kuma cikin yardar Allah da yake ɗaliba ce, tun da muka haɗa ake ta maganar a zo a tuntuɓe ni, a tuntuɓe ta, mijin ya tuntuɓe ni, iyayenta su tuntuɓe ni. To an dai gama, yau Juma'an nan yau za a ɗaura auren, kuma yau za mu tafi ɗaurin auren. Irin waɗannan muke so. Suna bincika na iyayen, ita ma suna bincika na, shi ma mijin yana bincika na, har haka aka zo aka dingi daga aka zo aka daidaita, har aka zo ana ta gyara abin, aka zo aka Allah ya sa abin za a yi shi yau ɗin nan za a yi shi.
Abin da muke so kenan. In dan Allah za ka yi, Allah zai taimake ka. In dan Allah za ki, Allah zai taimake ki. Wannan shine maganar da muke ta nanatawa, amma ba kwa ji. Arzikin nan na Allah ne. Allah abin da ya tsaga miki zaki samu a duniya, ba za ki mutu ba sai kin same shi. Arzikin nan da Allah ya tsaga maka, ba za ka bar duniya ba sai ka cinye arzikin da Allah ya tana maka. Kana da wannan yakinin da ikilasin, har wani abu zai dame ka, har wani abu zai dame ki tsaya sai kin yi mai kuɗi, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kawo wuta, sai dan shanawa. Ki je ki aure dan shanawa, za ki ga shanawa. Tun a duniya za ki fara ganin shanawa. Amma ba ma fatan ki gani. Fatan mu ki kintsu, ki roki Allah, kina addu'a, in iyayen kina raye ki sa su taya ki da addu'a. Allah ya baki miji na gari mai tsoron Allah, wanda zai riƙe amanarki, wanda zai riƙe bukatarki, wanda zai mutunta ki da ke da iyayenki da 'ya'yanki. Shine abin da ake so, shine rayuwa. Rayuwar ta ƙare, saura kaɗan. Kullum muna gaya muku. Allah ya datar da mu. Allah kuma subhanahu wataala muke roƙo ya zauna da mu lafiya. Waɗanda ba su da mazaje, Allah ka ba su. Waɗanda suke da shi suna son ƙari mazaje, Allah ka buɗa musu su ƙara domin mu rarrage. Eh, duk Allah ka buɗo mana muga ƙara, Allah ka buɗo mana muga ƙara, ka buɗo mana hanyar ka mu rarrage ya Allah. Eh, muna muku fata alkhairi. Sai kuma kun ji mu a wani makon kamar yadda muka saba kawo muku wannan goron juma'a. Amma assalam.